Wansu kwana ganin da a sake gini a yi gara a yi yaɓe, don haka kowane da irin ra'ayi na sasa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu ya kawo mu lokacin da aka sa rana ta za a gudanar da babban zaɓe na ƙasa wanda za a fara ranar Asabar ɗinnan mai zuwa idan Allah ya kai mu. Lokaci ya yi wanda za mu kira jama'a, wato muna roƙon jama'a a zauna lafiya, a yi komai lafiya, a gama lafiya. Ana ta roƙon Allah akan a gudanar da komai lafiya, a yi lafiya, komai a yi shi a gama lafiya. Kuma musamman 'ya'yanmu matasa, muna roƙo, muna kira a gare su da wato su kafa kafa da harkoki na harkar zaɓen nan. Kada su bari waɗansu miyagu su yi amfani da su wanda ba sa son zaman lafiya domin su kawo hargitsi ko su kawo tashin hankali ko yadda za a gurɓata harkoki na zaɓen nan. Muna fata iyaye da malamai da wakilai da waliyai na 'ya'yayenmu maza da mata za su ci gaba da wa 'ya'yansu, wato da waɗanda suke ƙarƙashinsu, za su iya ci gaba da musu nasiha kan su yi komai lafiya su gama lafiya. Kowa ya je ya aiwatar da abin da doka ta ce ya yi, wato ya fita ya je ya yi ƙuri'arsa, ya yi zaɓensa, ya koma gidansa lafiya. Kada yadda a yi amfani da shi wajen tada fitina. Duka abin da mutum ya so, duk inda ka kai da san abu, sai in Allah ya so shi sannan Allah zai tabbatar da shi. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Duk abin da ka kai da so, wato ba ka isa ka kai shi inda Allah bai kai shi ba. Saboda haka a yadda da hukuncin da Allah ya yi a kan harkar zaɓen, da yin da lokacin da ake yin zaɓen, da bayan yin zaɓen idan an yi, a karɓi hukuncin da Allah ya yi, kowa ya zauna lafiya, a ci gaba da addu'a da yi wa wanda aka suka samu nasara addu'a na Allah ya musu jagora, ya riko da hannunsu. Wannan shine abin da zai kai mu, kuma shine zai kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu a yau da kullum. Allah Ubangiji ya sa a yi komai lafiya a gama lafiya. Ubangiji ya arzuta ƙasarmu, ya dawo mana da tattalin arzikinmu. Wahala da ake ciki Allah ya laɗafa mana, ya kiyaye, ya canja mana. To kuma amma ya kamata mu fa sani Allah baya canja wa al'umma wato abubuwa da ya musu ni'ima sai in sun canja wa kansu. Wato la yughayyiru bi qaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim, abin da Allah ya faɗa kenan. Idan mun canja mun yi mummuna, to sai mummuna za mu yi ta gani. In kuma mun yi kyakkyawa, to kyakkyawa za mu gani insha Allah. Saboda haka muna kira ga jama'a su yi kyakkyawa domin su ma su ga kyakkyawa. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zama lafiya, sa ya komai lafiya a gama lafiya, ya ji kan magabatanmu kuma ya sa a yi komai lafiya a gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To kowanne akwai manufa da tasa zai je ya yo zaɓe, wansu nufin su kawo canji domin ci gaban.